Muna ƙara yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya da Allah ya ba mu musulunci da imani, da ya ba mu fahimtar wannan addini, da ya ba mu gane wannan addini gwargwadon abin da Allah ya so. Muna roƙonsa ya mana gudunmuwa. To, ina so in ja hankali ga al'ummar Najeriya da maƙota cewa mu fahimci muhimmancin zaman lafiya. Ba a yin addini da kyau sai da zaman lafiya. Ko cin abinci ba a yi ya tsirga a mutum sai da zaman lafiya. Ko aure za a yi, ba a yi sai da zaman lafiya. Ko kasuwanci za a yi, sai da zaman lafiya. Ko noma za a yi, sai da zaman lafiya. Ko zaman ofis, sai da zaman lafiya. To, na jan hankalin mutane su fahimci haɗarin maƙiyanmu. Maƙiyanmu Turawan Yamma ba sa son mu, ba sa son addininmu. Na ga wani mai rubutu ko kuma mai jawabi ya ce abin da muke nufi da ƙasashen Afirka sub-Saharan da ƙasashe, ya ce shine ba za mu basu su zauna lafiya ba. Na ga wannan jawabin da wani Bature ya yi, ya ce mu zauna mu zura musu ido, suna da dukiya, suna da arziki, sannan su ne za su kawo mana raw material, wato kaya, wato ɗanyu, mu bar su mu sa musu ido, ba za mu yadda ba. Don haka za mu yi duk yadda za mu yi mu kashe kuɗi mu ga ba su zauna lafiya ba. Sannan sun nuna cewa kafin su zo Najeriya da shekara 100 sun rubuta littafi cewa kar a karantar da Bahaushe da Babarbare da wani ƙabila, don in suka samu wuri ba za su bar kowa ya zauna lafiya ba. Kaga hanyar kunna wuta ne, tun kafin su zo sun kunna wuta. To, mu da muka san abin da ya faru, a ce mana a Canada suna cewa a yi hankali, Amerika ta ce a yi hankali, Ingila ta ce a hankali, alhali mu da muke zaune a ƙasar mu, mu muka fi kowa sanin damuwar da ƙasar mu take ciki. Sannan daidai ne in an ce an baka dama ka baɗi damuwarka, sai kuma ka sata ko kuma ka kashe wani? Ba da dama shine kashe wani? Ba da dama shine sata? Ba da dama shine cutar da mutane? To kaga ashe dole ko da mutum ya faɗi wannan, dole kuma hukuma ta tsaya ta ga abin da duk ya kamata ta yi a cikin yanayi da zai sa mutane su fahimci cewa ita hukumar nan tamu ce kuma mu tana goyon bayanmu, shine ta taimaka ta tabbatar da wanzuwar lafiya da kwanciyar hankali, kuma ta tabbatar da cewa abin da aka yi korafi wanda duk ya kamata a yi to ta yi don zaman lafiyar al'umman ya fi zaman wanda yake kan mulkin, domin zai wuce kuma wani mulkin zai zo. Don haka in yi da kyau, duka hankalin kowa zai kwanta. Da wannan nake kira, Allah ya mana taimako, ya mana kariya, ya ba mu tsaro, ya zaunar da ƙasar lafiya, ya ba mu kariya, ya taimaki gwamnoninmu da 'yan majalisunmu masu kyau da jami'an tsaronmu masu kyau da duk masu taimakawa, 'yan jaridu da kowa da kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.